Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta sanar da ci gaba da gudanar da rijistar masu kaɗa ƙuri'a kashi na biyu a faɗin Najeriya. An tabbatar da ci gaba da aikin ne a ranar Litinin, kamar yadda babban sakataren yaɗa labarai ga shugaban INEC Adebayo Oketola ya sanarwa jaridar Punch a lokacin da aka tuntuɓe shi. Mataimakiyar gwamnan jihar Rivers Ngozi Odu da sakataren gwamnatin jihar Benibo Anabraba sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a hukumance, lamarin da ke nuna wani babban sauyi a siyasar jihar. Idan dai ba a manta ba, gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya fice daga PDP zuwa APC, inda ya ce ya ɗauki matakin ne domin nuna godiyarsa ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu biyo bayan ƙarewar wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma mayar da shi kan kujerar gwamnan jihar. Adadin mutanen da suka rasu sakamakon hatsarin jirgin ruwa a ƙaramar hukumar Nguru ta jihar Yobe ya ƙaru daga 25 kamar yadda gwamnatin jihar ta sanar a baya zuwa 29. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Yobe, Dr. Muhammad Goje, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an sake gano gawarwaki huɗu daga kogin, sannan ya ce aikin bincike da ceto zai ci gaba. Kakakin majalisar wakilai ta Najeriya Tajudeen Abbas ya bayyana matuƙar alhininsa tare da mika ta'aziyya ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa. A wani labarin kuwa, gobara ta tashi a garejin gyaran mota da ke Sokoto wanda aka fi sani da garejin Buzaye, ta kuma lalata shaguna da dama tare da ƙona motoci. Rahotanni sun nuna cewa gobaran ta tashi ne da misalin ƙarfe 10 na safiyar Litinin ɗin nan, inda masu shagunan da abin ya shafa sun ce matsalar lantarki ne ta haddasa tashin gobarar. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira taron gaggawa domin tattaunawa akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar Venezuela a ranar Litinin ɗin nan. Hakan na zuwa ne bayan da sojin Amurka ƙarƙashin umarnin shugaban ƙasar Donald Trump suka kai hari Venezuela tare da kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro da mai ɗakinsa. Gwamnatin Cuba ta ce 'yan ƙasarta 32 ne suka rasa rayukansu yayin harin da Amurka ta kai a kan Venezuela wanda ya kai ga kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Gwamnatin ta ce waɗanda suka mutu mambobin soji ne da ma'aikatan tattara bayanan sirri, inda ta ayyana kwanaki 2 a matsayin ranakun jimami da zaman makoki na ƙasa baki ɗaya. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi farin ku liking, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗauka hankalinku a comment section. Mun gode.